Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mabiya shafin Auladun Salihun, barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin mu na hadisi mai suna Alhaqqul Mubin. Idan baku manta ba, mun sauke juz'i na 1 da na 2, wanda a yau insha Allahu zamu ɗora daga juz'i na 3. Kuma daga yanzu karatun namu zai canza salo, domin bayan mun karanta hadisin da fassaran shi, zamu ɗan kawo muku taƙaitaccen ta'aliƙi. Domin shiga WhatsApp group namu, sai ku duba comment section. Alhadisu samanun, hadisi na 80. An Abi Musa radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Musa, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha la yumli lizzalimi, lallai Allah yana jinkirtawa azzalumi, hatta idza akazahu, har sai idan ya kama shi, lam yuflithu, ba zai tsira ba. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Hadisin yana nuna cewa Allah mai adalci ne, yana iya jinkirtawa azzalumi ba don ya manta da shi ba, sai dai domin ya bashi dama ya tuba. Amma idan bai tuba ba, hukuncin Allah zai zo masa ba tare da tsira ba. Wannan yana gargaɗi ga duk mai zalunci, kuma yana kwantar da hankali ga wanda aka zalunta cewa adalcin Allah zai tabbata. Alhadisul hadi wa samanun, hadisi na 81. An Abdullahi bin Amr bin al-As, an karɓo daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, radiyallahu anhuma qala, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ad-dunya mata'un, duniya abin morewa ce, wa khairu mata'id dunya, kuma mafi alherin abin morewar duniya, almar'atu saliha, ita ce mace ta gari. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Hadisin yana koyar da cewa duk abinda ke duniya na wucin gadi ne, amma mafi alherin abin duniya shine mace ta gari, wadda take taimakawa mijinta wajen addini, tarbiyya da zaman lafiya. Wannan yana ƙarfafa zaɓen mace ta gari da kuma muhimmancin kyawawan halaye a rayuwar aure. Zamu tsaya a nan. Kamar yadda kuka sani cewa a baya muna kawo muku hadisai guda biyu ne, a yanzu ma insha Allahu zamu cigaba da kawo muku hadisai guda bibbiyu. Idan karatukan mu na juz'i na 1 da kuma juz'i na 2 ya wuce ka, zaka iya samu a cikin shafin mu na Auladun Salihun da yake YouTube. Don haka wannan makaranta ce, idan kana bibiyan mu to ka siya littafi, domin mun sauke littattafai da dama a cikin wannan shafi. Ni ce taku har kullum Fatima Adam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.